Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Bakon Yanayi, wallafar Hadiza Di Auta. Ko da safiya ta waye, tun kafin haske ya karasa fitowa ya fito da shirinsa na zuwa Abuja. Ko ɗakin Momi bai kalla ba, ya nufo ɗakin Munara, ya kwankwasa mata ta buɗe. Cikin damuwa da yanayin da ya ga fuskar ta ya ce, "Ni zan tafi Abuja dangane da zancen aurenki da Haidar, ki kula da kanki, sai na dawo." Ba ta ce da shi komai ba, ta yi masa bye bye ya fice da sauri, ya fada mota. Har ya kawo bakin gate ya tuno fa bai da mai gadi yanzu. Ya fito da kansa ya buɗe gate ɗin, sannan ya fitar da motar ya yi parking, ya sake komawa ya rufe gate ɗin tare da alwashin da ya dawo zai nemi wani mai gadin, tunda Baba Isa ya ci amanarsa ya gudu. Bayan ya rufe gate ɗin ya faɗa mota da gudu ya kama hanyarsa zuwa birnin tarayya. Dadi ƙarfe 2 yana garin Abuja, ya ɗaga waya ya kira Basarake akan ina zai same shi. Har ya so ya ce da shi ya zo gidansa, sai ya tuna su Hajiya Hindu suna ciki, suna hidimar gyarawa Munawwara gidanta, ya san kuma nasu gidan ma ko a can gidan cike yake fam da 'yan uwa da suka fara zuwa domin bikin. Kuma gashi Alhaji Baba ya ja kunnensa akan kada ya bada wata ƙofa da zai sani har sai an ɗaura auren. Shi yasa baya son ya san da zancen auren a bakin wani bisa kuskure. Kai tsaye yayi masa kwatancen gidan Nuruddin, ya ce da shi su haɗu a unguwar. Dadi kasancewar garin Abuja ba bakonsa bane, ya sa kansa tsaye ya nufi unguwar. Da kwatance Dadi ya kai kansa gidan, inda ya tarar da Nuruddin, ya yi masa tarba ta mutunci kafin basaraken ya ƙaraso. Duk kunya ta kama Nuruddin saboda tuno plan ɗin da suka haɗa baki suka yi masa. Ko minti 10 Dadi bai yi da zuwa ba, basaraken ya iso gidan. A mutunce suka gaggaisa. Cikin jin nauyin basaraken Dadi ya ce, "Wurinka na zo Haidar, na zo ne akan in baka haƙuri game da abin da na yi maka. Don Allah ka yi haƙuri ka yafe min. Dukkan abin da na yi maka na yi shi ne bisa kuskure." Kai tsaye basarake ya ce, "Ai babu komai Dadi, komai fa ya wuce." Cikin jin tsananin kunya Dadi ya ce, "Na san na yi maka ba daidai ba, ka ɗauki abin a matsayin kuskure don Allah, kada ka ƙullace ni, ka san duka mai rai ajizi ne." Basarake ya saurin faɗin, "Kada ka damu Dadi, komai ya wuce ai." Dadi ya gyara zamansa sannan ya kwantar da murya ya ce, "Abu na biyu game da auren ku ne da Munara, ina nema mata yafiya a gare ka, akan ita ma ka yafe mata, ku dawo da alakar ku, saboda wallahi baby tana son ka, kai ma ka sani. Ta tabbatar min idan bata aure ka ba za ta sha fiya-fiya ta mutu. Don Allah ka yi haƙuri ka aure ta ko don ceto rayuwarta da ke gab da shiga haɗari muddin ta rasa ka. Insha Allah za ta gyara duk halayen da baka so, na yi maka wannan alƙawarin, ka sa a ranka tamkar ma ta koma yanda kake buƙata dangane da halayen da kake son matarka ta kasance." Basarake ya sauke ajiyar zuciya sannan ya yi ta ciro bandar-bandar ɗin dubu-dubu guda 10 ya ajiye a saman glass table wanda ke tsakiyar falon ya ce, "Ka yi haƙuri Dadi, don alƙawari na yi wa Munawwara akan zan aure ta, wanda ita Munara san ba mu yi haka da ita ba. Idan ban auri Munawwara ba, to a gaskiya ita ma Munara ba zan aure ta ba, saboda haka zan haƙura da su ne gaba ɗaya. Albarkacin zaman da muka yi da ku, ga tawa gudunmawar nan. Idan sun samu mijin aure su yi auren su, Allah ya haɗa fuskokinmu da alkhairi." Yana ƙare faɗin maganar ya miƙe tsam tare da saka hannunsa duka aljihu sannan ya ce, "Ina yi muku fatan alkhairi gaba ɗaya." Sannan ya fara taku da nufin barin ɗakin. Dadi idonsa akan kuɗin, jikinsa ya ɗauki rawa, ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Ba tare da ya tsaya wani dogon nazari ba ya ce, "Na amince ka auri Munawwarar tunda ita kake so." Basarake har ya kai bakin ƙofar fita ya waigo, zuciyarsa cike da jin daɗi da farin ciki ya ce, "A'a Dadi, ba na son in haɗa maka rigima a gida, saboda ka san halin ‘yarka Munara, ba za ta bari a zauna lafiya ba. Gara kawai in haƙura da su duka ya fi kwanciyar hankali." Jikin Dadi yana tsuma ya ce, "Zan tsawatar mata insha Allah, babu abin da zai faru." Basarake ya dawo ya zauna sannan ya ce, "Tunda ka ce haka shikenan, amma ni ina jin tsoron ta ɗaga min hankali a banza gaskiya." Dadi ya ƙara jaddada masa ya kwantar da hankalinsa, insha Allah zai fahimtar da ita. Ya kwashi himalin kuɗaɗensa ya tura a aljihunsa. Sannan ya yi sallama da su ya fito gidan, zuciyarsa cike da farin cikin samun kuɗin hidimar auren Bilkisu a wadace. Munawwara kam ko da ƙarfe 10 ta yi suna shagon mai salon, ita da su Zulaiha da sauran 'yan matan gidan. Har ƙarfe 5 suna shagon, sannan bayan an ƙare Yusuf ya kwashe su duka suka yi gida, inda suka tarar da su Hajiya Hindu su uku duk ba sa nan, sun yi Abuja wajen gano ɗakinta tare da yi mata jeren ɗakin. Saboda tsabar kuɗin da aka tafi da su a can za a sayi kayan gadon da sauran wasu kayan.
Sai dai kuma sun lodi wasu kayan cike da ƙatuwar mota suka tafi. Dan Alhaji Baban ya ce su kawai sun isa su yi komai, ba sai an gayyato wasu mutane da yawa ba, saboda yana son yi wa Daɗi bazata, sai dai ya ji an ɗaura auren kawai. In ya so ya sa a kai shi a rufe ɗin tunda ya ɗaura wa ‘'yarsa aure kamar yadda ya faɗa. Daɗi yana fita, Nuruddin ya kalli basarake ya ce, "Wallahi mutumin nan baka da mutunci fa, yanzu shikenan ka rikita musu ɗan tsoho da 'ya'yan banki masu ɗauke da dattijai guda biyu." Basarake ya 'yar dariya ya ce, "To ya na iya, ba da wata hanyar da ta wuce wannan, saboda kawai a samu ya ajiye makamansa ya je can ya ji rigimar 'yarsa, ni ko a bani matata cikin ruwan sanyi ba tare da an ɓata rayukan juna ba." Nuruddin ya sauke ajiyar zuciya sannan ya ce, "Haka ne kuma, fatan mu kawai Allah ya kawar da idanuwan Munara a kanku, don wallahi wannan yarinyar da wuya idan ba za ta hana ku rawar gaban hantsi ba." Basarake ya shafa ƙaramin gemunsa ya ce, "Babu abin da ta isa ta yi, a dai kawo min matata in ɓoye a bata kawai. Duk wani iskancinta daidai nake da ita." Nuruddin yana ‘yar dariya ya ce, "To gandoki, ko a fara kawo ta ne tun kafin a shafa fatihar?" Basarake ya miƙe tsaye sannan ya ce, "Ka dai ya saurayi ka yi aure, don kana raka ni a ranar farko ba zan sake bari ka shigar min gida ba." Nuruddin ya yi kwanciyarsa akan kujera ya ce, "Ko daren farkon ma sai ka nemi rakiyar. Dan nima wajen Aisha ta zan je a ranar." Basarake ya fita yana ‘yar dariya ya ce, "A dai lallaba a yi auren, tuzurancin ya isa haka." Nuruddin yana dariya ya ce, "A dai tausaya wa yarinyar mutane saboda ita budurwa ce, ba irin ka sake ni wawanya ba." Haka suka rabu suna ta tsokanar juna. Dadi kan bai isa Kaduna ba sai zuwa ƙarfe 9 na dare. Tun kafin ya isa gidan ya biya shopping mall. Ya danƙaro wa Bilkisu lefanta, ya jera akwatuna a bayan boot ya nufi gidansu kai tsaye. Cike da murna ta tarbe shi, musamman da ta ga iyayen akwatuna dankare da kaya. Ya sa aka shigar mata da kayan, suka ɗan taɓa hira, sannan suka yi sallama ya nufi gida, zuciyarsa cike da jin daɗin nesa ta kusa zuwar masa kusa akan auren Bilkisu. Shigarsa gidan ke da wuya gabansa ya faɗi saboda tuno aika-aikar da ya yi. Ga Munara a falo ta kasa ta tsare tana tsumayin dawowarsa, domin ta matsu da ta ji abin da ke faruwa saboda tana son ta san matakin da ya dace ta ɗauka a gaba kafin tabbatuwar auren. Da sanyin jiki ya ƙaraso falon idonsa a kanta, cike da tausayinta ya zauna, wanda zamansa ya yi daidai da shigowar Momi a falon. Ta ci wata arniyar kwalliya ba tare ta ce da su komai ba, ta kunna TV ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya tana canja tashoshi. Dadi ya bi ta da kallo cike da mamakinta har ya so ya yi magana amma wata zuciyar ta hana shi. Ya kai kallonsa ga Munara da take yi masa ya hanya. Ya ce, "Alhamdulillahi baby, mun dawo lafiya. Ya jikin naki? Da fatan hannun bai damunki?" Munara ta kai kallonta ga hannun sannan ta basar. Cikin zaƙuwa ta ce, "Dadi, ya kuka yi da shi?" Daɗin ya ɓata fuska cike da fargaba ya ce, "Ki haƙura da shi kawai, ki fidda wani mijin ki aura, saboda ya tabbatar min idan dai dole sai ya dawo gurinki to gwara ya haƙura da ku gaba ɗayanku. Don haka ina baki shawara ki share shi kawai. Ki ɗauka cewa ma tamkar baki taɓa saninsa ba a rayuwa." Yana ƙare maganar ya miƙe tsaye ya ƙara kai kallonsa ga Momi, saboda har ga Allah kwalliyar da ta yi ta burge shi sosai, sai dai hayaƙin da ke kansa ne ya hana shi nuna hakan akan fuskarsa. Ya ɗauke kansa ya fara hawa step kenan ya jiyo muryar Munara tana cewa, "Dadi, yanzu kana nufin shi kenan har da ita Munawwaran ya fasa auren nata?" Ba tare da ya juyo ba ya ce, "Eh, har da ita, don haka ki nemi wani ki fita sabgarsa tunda bai san darajar manya ba." Munara cikin muryar kuka ta ce, "Ni dai wallahi Dadi ina son sa kuma dole sai ya aure ni, ko kuma billahi azim in kashe kaina kowa ya rasa ni." Tana ƙare faɗin maganar ta tashi da gudu ta shiga ɗakinta, ta fara kuka sosai tare da shan alwashin sai ta haɗa masa gadar zaren da sai ya aure ta dolensa ko yana so ko baya so. Dadi ya biyo ta jikinsa yana rawa, ya tsaya a bakin ƙofar cikin tashin hankali ya fara kiran sunanta, yana ba ta haƙuri akan ta yi haƙuri, insha Allahu zai shawo kan matsalar. Har yayi ta sumbatunsa ya gaji, Momi tana kallonsa ta gefen ido, ta gabanta ya wuce ya haye sama, zuciyarsa cike da jin tsoron furucin Munarar. Bayan shigewarsa ne Momi ta sauke ajiyar zuciya, sannan ta kashe kallon ta nufi ɗakinta, ta jawo wayarta ta fara kiran Munawwara tana tambayar ta, su Hajiya Hindu sun dawo? Ta ce mata a'a. Kai tsaye ta kashe wayar ta kira Hajiya Hindin, bayan sun gaisa a mutunce ta ce, "Ba ku dawo ba ashe?" Ta ce mata, "Eh, mun so dawowa kasancewar dare yayi. Aliyu ya roki alfarmar mu jira sai gobe idan za su je ɗaurin aure sai a wuce da mu baki ɗaya." Momi ta sauke katuwar ajiyar zuciya sannan ta ce, "Allah ya ba ku ladan abin da kuka yi, ya saka muku da gidan aljanna." Hajiya Hindu cikin jin daɗi ta ce, "Ai Munawwara ta yi sa'ar samun miji na gari kuma mai ƙaunarta da zuciya ɗaya, haka ma sarakanta suna son ta sosai, ga su da mutunta mutane, baki ga yadda muka sha hira da su ba kamar an saba. Musamman ma kakar Aliyun sai ba mu dariya take yi don ta zo gidan na Munawwara ba ta daɗe ma da tafiya ba. Gaskiya gida ya tsara Hajiya."
Asiya, gida ne na wanda ya isa. Ko a cikin masu kuɗin sai an tona. Munawwara kam ta tako arziki. Fatan mu kawai Allah ya ba su zaman lafiya. Momi zuciyar ta fes cike da jin daɗi ta ce, "Amin, amin." Sannan suka yi sallama. A lokacin da hankalinta ya kwanta daga tashin hankalin da kalaman Daddy suka saka ta, kai tsaye damuwar da ta gushe, sai jinta take yi kamar ta yi tsuntsuwa ta je ta ga gidan, amma ta ci alwashin gobe za ta tambayi Daddy fita ta je a ɗaura auren ‘yarta da ita. Ta ganta ta ji daɗi, duk da ko a hakan ji take yi kamar suna ganin juna, saboda kullum suna makale a waya. Ko da safiya ta waye, tun da sassafe Aliyu da gayyar mutanensa tare da su Hajiya Hindu suka yo tsinke garin Kaduna. Ko da 12:30 ta yi suna cikin garin, kai tsaye suka zarce babban masallacin da za a yi ɗaurin auren, da nufin da an ƙare sallar Juma'a sai a ɗaura auren. Da ƙarfe 5 kuma a shiga wata gawurtacciyar walima. Munawwara kam tun da safe su Zaliha suka ja ta zuwa gidan ƙunshi. Ita aka fara yi wa lallan. Abinka da farar mace, bakin lallen da ja ya fito raɗam a kafar ta, masha Allah gwanin burgewa. Ana ƙara yi wa Zulaiha suka yo gida suka baro sauran 'yan matan a can saboda kwalliyar da za a yi wa Munawwara kafin 'yan ɗaurin auren su dawo. Aiko suna zuwa Munawwara ta sullo wanka, jikinta sai sulɓi yake yi da gyaran da ta sha wurin hajiyar gyara. Ba ɓata lokaci aka fara tsantsara mata kwalliya, kafin ka ce mai fuskar nan tata ta ƙara haskawa, kyawunta ya ƙara fitowa. Bayan an ƙare kwalliyar ne ta shirya cikin wani kafirin les mai baƙi da ja, aka yi mata naɗin jan ɗan kwali. Ɗaurin ya zauna raɗam a jikinta. Sannan aka bi ta da wasu sihirtattun turaruka masu kwantar da zuciya. Ta saka jan takalmi tare da 'yar post ɗinta ja ita ma. Wuyanta da kunnenta an ƙawata su da wata kafirar sarƙa wadda a duba ɗaya zaka gano mai tsada ce. Ga agogon gold baƙi da ta saka a tsintsiyar hannunta, wanda zoben gold ɗin da basarake ya saka mata ya fito raɗam a hannunta. Amarya ta fito shar da ita gwanin ban sha'awa, kamar ka sace ta ka ɓoye saboda tsabar haɗuwar da ta yi. Mutane sai ɗaukar ta hotuna suke yi suna kuwa idan ta ba da style. Zulaiha ta yi amfani da wayar Munara ta fara ɗaukar ta hotuna. Sannan suka sanya ta rawar dole bayan sun saka music tana ɗan takawa a hankali tana rausayawa. Zulaiha tana ɗaukar ta bidiyo. Zulaiha ta fakaici idon Munawwara ta shiga WhatsApp ta tura wa Basarake. Sai ta tabbatar sun shiga sannan ta kashe datar ta tura masa sako kamar haka: "Ka buɗe WhatsApp ɗinka za ka ga saƙon da na tura maka." Basarake yana tsaka da mutane bayan an ƙare sallar Juma'a ana shirye-shiryen ɗaura auren ne sako ya shigo wayarsa, har ya so kar ya duba, amma saboda tsantsar farin cikin da yake ciki yasa ya fiddo wayar ya duba. Ganin saƙon amaryarsa ne yasa ya saurin dubawa. Yana ganin abin da ta ce yayi murmushi ya maida wayar aljihu dan ya fi son sai ya samu nutsuwa sannan ya duba. Ya mayar da hankalinsa wurin ɗaurin auren da aka fara, inda limamin ya fara gabatar da waliyin amarya Alhaji Baba da waliyin ango Alhaji Mustapha Mai Gwal tare da ambatar sadakin Munawwara. Bayan an ƙara shaidawa mutane ya fara addu'ar ɗaurin auren Aliyu da amaryarsa Munawwara tare da tabbatar wa mutane cewa daga yau ta zama matarsa, jama'a su shaida. Daga nan kowa ya fara sanya wa auren albarka tare da yi musu addu'ar zaman lafiya da zuri'a ɗayyiba. Daga nan taro ya fara watsewa. Baƙin da suka zo daga nesa suka nufi inda aka tanadar musu, wato wani ƙayataccen hotel ɗin da za su je su ci abinci su huta. Sannan masu komawa Abuja su kama hanya, masu kwana kuma a garin su yi kwanciyarsu. Shi kam ango bai nufi hotel ɗin ba, gidan amaryarsa ya nufa, kai tsaye inda Alhaji Baba ya sa aka sauke shi a wani ɗaki na musamman shi da abokanansa da suka yo masa rakiya, duk da shi ba a san ransa ne suka biyo shi ba, dan baya son su yi ta kalle masa mata a banza. Aiko zaman su ke da wuya, ya yi tsam ya fito Yusuf ya ce da shi Munawwara ta same shi a ɗakinsa. Yusuf yana dariya ya cikin gidan, inda ya tarar da gidan cike fam da ƙawayen su Zulaiha da abokan arzikinta na makaranta da suka zo taya ta murna. Da ƙyar ya ga Zulaiha ya ce ta nemo masa Munawwara, angonta yana son ganinta. Zulaiha cike da zumuɗi ta yi ɗakin su inda Munawwara take, ta jawo hannunta ba tare ta yi mata bayanin komai ba, har suka kai ƙofar ɗakin Yusuf. Cike da mamaki Munawwara ta ce da ita, "Wai ke lafiyar ki kuwa?" Zulaiha tana dariya cike da jin daɗi ta ce, "Baƙo kika yi, ki shiga yana ciki za ku gaisa." Babu shiri gabanta ya faɗi, dan jikinta ya bata Aliyunta ne. Cikin sanyin jiki ta maka wa Zulaiha harara, sannan ta riƙo hannunta ta ce, "Zo mu je dan Allah, wallahi kunya nake ji." Da ƙyar ta amince suka shiga ɗakin tare, bakin su ɗauke da sallama. Zulaiha tana ganin ta kai ta ɗakin, ta ƙwace hannunta ta fito tana yi mata dariyar mugunta. Basarake kam shigarsa ɗakin yasa ya tuno da saƙon da ta ce ta tura masa. A gaggauce ya buɗe data ya shiga WhatsApp, sai gashi babu shiri ya tashi daga kishingiɗan da yake yi tare da ƙara buɗe idanuwansa yana kallon hotunan da bidiyon da take rawa abinta. Cikin ɗan lokaci yanayinsa ya canja, gaba ɗaya jikinsa ya yi sanyi saboda wata kasala da ta kawo masa ziyarar bazata. Yana cikin yanayin ne sai gasu sun shigo.
Allah ya taimake shi babbar riga ce da shi, da ba makawa dole sai sun gano halin da yake ciki. Ganin Zulaiha ta fita ne yasa ya miƙe tsaye ya je har gabanta ya tsaya yana ƙare mata kallo tun daga sama har ƙasa, sannan ya duƙo ya kai kallonsa ga idanuwanta saboda dukar da fuskarta da ta yi ba ta son su haɗa idanu. Aiko suna haɗa ido ta yi saurin rufe fuskarta da tafukan hannayenta saboda tsananin kunyarsa da take ji. Basarake kam ganin zanen lallanta da ya fito raɗau ya ƙara dilmiya shi cikin shauƙin ƙaunarta, shi yasa ba tare ta tantance ba sai kawai ta ji ya rungumo ta duka a jikinsa ya kankame ta. Babu shiri ya sauke katuwar ajiyar zuciya. Ita kam hakan yasa ta ƙara ruɗewa tare da jin wata matsananciyar kunyarsa. Ta fara ƙoƙarin zamewa daga jikinsa, shi ko ya ƙara ƙanƙame ta cikin wata kasalalliyar murya ya ce, "Ki tausaya wa Aliyunki mana." Ya ƙare magana ta ɗago kanta ya fara kisin goshinta. Ganin ba shi da niyyar rabuwa da ita ya sa ta saka kuka. Hakan ya sa ya dakatar da abin da yake, ya ɗago fuskarta da hannu biyu sannan ya ce, "Kukan na menene kuma? Ba fa na son ana shiga haƙƙina." Munawwara ta sulale daga jikinsa ta zame ta zauna akan kujera saboda ƙafafuwanta da take jin sun yi mata nauyi ba za su iya ɗaukar gangar jikinta ba. Shi kam jiki babu kuzari ya janyo ƙafafuwansa ya zo ya zauna kusa da ita tare da janyo ta jikinsa, da muryarsa da ta disashe ciki-ciki ya ce, "Ya za a yi a bani matata a yau? Don Allah idan ban same ki a yau ba akwai matsala." Munawwara gabanta ya faɗi saboda idanuwansa da muryarsa da suka sauya gaba ɗaya. Cikin sanyin jiki ta ce, "Da yau da gobe ai duka ɗaya ne, ka yi haƙurin sauran watannin ma ballantana kwana ɗaya kacal." Ya ƙura wa ɗan ƙaramin bakin ta kallo, sannan cikin cewa ya ce, "Kin san yanayin da Aliyunki yake ciki kuwa? Don haka gaskiya ba zan iya jurar zuwa gobe ba. Idan ma zan amince to ki sani har sai idan kin amince in zo da daddare a sace in tafi da ke masauki na. Idan ba haka ba dole ne a bani matata a yau." Munawwara ta yi saurin janye hannunta da ya riƙe cike da matsananciyar kunya ta kai kallonta gare shi. Suna haɗa idanu ya yi mata wani irin kallo mai ɗauke da tsantsar santa, sannan ya kanne ido ɗaya ya ce, "Ƙwarai kuwa, ko in roƙi Alhaji Baba ya amince ya sa a kai min ke yau gaskiya matuƙar kika amince da muradina." Munawwara ta yi saurin dafe baki tana ‘yar dariya ta ce, "Yanzu ka iya yi masa wannan maganar?" Ya yi saurin faɗin, "Ƙwarai kuwa, me zai hana? Matata ce fa zan ce a bani, menene aibu a ciki?" Ya ƙare magana tare da rungumar ta jikinsa ya ɗora kansa a saman wuyanta yana sunsunar ƙamshin turaren da ke jikinta. Ta yi saurin miƙewa tsaye jikinta yana rawa, ya riƙo hannunta ya ce, "Ina kuma za ki je? Ba mu gama maganar mu ba." Cikin haɗe fuska ta ce, "Ai mun gama kuma jira na ake yi, kada mutane su yi ta nema na." Shi ma ya miƙe jiki babu kuzari fuska a haɗe ya ce, "To ki je tunda sun fi ni, bari ki ji, tunda har na gano ke baki da tausayi to ki sani wallahi ƙarfe 9 daidai zan zo da kaina in ɗauke ki mu je ki samu ladan da sauran matan aure suke samu. Yana ƙare faɗin magana ya fice daga ɗakin, sai gashi ya hango abokanansa da suka gaji da jira suka fito harabar gidan suka tsaya suna jiran fitowarsa. Yanayin da suka ga ya fito ne sai suka hasko shi, musamman da suka ga ita ma ta fito jiki babu kuzari. Har za ta wuce bata ma san suna wurin ba saboda tsananin ruɗin da zuciyarta ke ciki. Nuruddin ya yi saurin faɗin, "Haba amarya, yau ko gaisuwa babu?" Ali ya yi saurin juyawa inda take, nan take wani tsananin kishi ya kama shi saboda bai so a ce sauran abokanansa sun ganta ba. Haushinsa ya ƙara hawa ne lokacin da ta ƙaraso wurinsu cike da kunyarsu, ta fara gaida su cike da siririyar muryarta mai ɗan karen daɗi. Dukkaninsu suka saki jiki suna amsa gaisuwarta. Wani ɗaya daga cikin abokanan nasa yana ‘yar dariya ya ce, "Ashe ba banza ba ake yi mana rowar ganinki. Sanin da angonki yayi kin amsa sunanki na mace, macen ma wadda ta isa, gaskiya ina taya abokina murnar samun zankaɗaɗɗiyar mace irinki." Aliyu saboda baƙin kishin da ya rufe masa ido bai san lokacin da ya ce da shi ba, "Allah ya isa na ganin matata da kai." Nuruddin yana dariya ya sauko daga kan motar ya ce, "Ashe ba ma za ka bari a yi hotunan ba kenan." Kafin ya bada amsa sai ga Zulaiha ta fito daga cikin gidan, tana ganin su basaraken ta faɗaɗa fuskarta, ta zo wurin su ta gaida su sannan ta jawo Munawwara wurinsa ta yi musu hoto. Daga nan abokanan suka taso su ma suka fara ɗaukar hotunan ango da amarya na tsakiya. Abokin Aliyu wanda ya yaba Munawwara ya yi dabarar yin selfie tare da Munawwara. Aliyu kam ganin ana ta kalle masa mata ne ya zo wurin Munawwara, murya ƙasa ƙasa yana maka mata uwar harara ya ce, "Minti 2 na baki ki shiga gida, ko kuma wallahi in tafi da ke yanzun nan ba tare da kin samu rakiyar kowa ba." Aiko jikinta yana rawa ta bar wurin da sassarfa ta shirya cikin gidan. Ya dawo da kallonsa ga sauran abokanan ya ce, "Idan kun gaji da kallon haram ɗin to sai ku zo mu tafi."
Gaba ɗaya suka fara yi masa dariya saboda sun gano tsabar kishi ne ya rufe masa ido. Shi kan wanda ya yabi Munawwara sai ƙara yaba halittar ta yake yi a ransa, saboda har ga Allah ta burge shi kuma ta tafi da imaninsa. Har suka kai hotel ɗin, Munawwara yake kallo a idonsa saboda santa na farar ɗaya da ya kama shi ba tare da ya shirya hakan ba. Aliyu kam da ya tuno ganinta da suka yi har da wani hoton iya shege da suka yi da ita, sai ya ji kamar ya shaƙe su dukkaninsu su mutu. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.